In ka ci abinci loma uku da 'yan yatsu uku, ba za ka ƙoshi ba. Haka ne? To ake dan yunwa aka yi ka. Eh, yunwatacce ne kai. Shi kuma annabi ƙosashe ne shi, ba gurbin yunwa a jikin sayyidina Rasulullah. Ina من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا. Lallai Allah ya yi wa muminai baiwa da ya turo musu wani manzo, manzon kuma irin wannan manzo, wani babban jakada ne na Allah, wanda Allah ya turo shi kawai ya zama rahama. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Allah ya ce ban turo ka ba face sai dan ka zama rahama ga talikai. Menene alam? Kullu ma siwa Allah, duk abin da ba Allah ba. Ko a iya nan aka tsaya, annabi ya fifici halittan Allah baki ɗaya. A ce babu wata aya da ta nuna annabi ya fi kowa, iya wannan aya kaɗai da ta ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Sai ka ɗauko hadisin annabi da yake cewa yadul ulya khairun min yadis sufla, hannun da yake sama yake saukarwa ya fi hannun da yake ƙasa yake karɓa. Wani hannun ne a sama yake badawa? Wanda ya zama rahamanka, ta ya za a yi kafi shi? Wanda shi ne rahamanka, ta ya za a yi a ce kafi shi? Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ne rahaman duka tarihi. Allah ya girmama shi da girma irin nashi, Allah ya fifita shi da matsayi irin nashi, Allah ya ƙawata shi da isa irin tashi. Muƙamin annabi na annabi ne kawai, ajin manzon Allah ajin sa ne kawai, ba su haɗa aji da wani ba balle a ce tare aka yi musu darasi. Abin da yake karɓa daga Allah, irin shi ne kaɗai wanda yake iya karɓar wannan abun a Allah. Yadda yake ba da saƙon Allah, shi kaɗai ne yake iya ba da saƙon Allah haka. Yadda annabi yake riskar Allah, shi kaɗai ya iya jin abin da yake ji na Allah haka. Abin da ake karɓa na Allah daga annabi, a gurin shi kaɗai za a karɓi irin wannan abin haka. Babu wata shaksiya da Allah ya gwada ta ko ya shabbaha ta ko ya matsala ta da shaksiyar Muhammadu Rasulullah. Burgakken annabi wanda ya zo da mukaminsa. Komai sai kaga a duniya akan samu, komai a samu ran da babu, a ce daga baya an samu, banda a annabi Muhammad. Shi annabi duk abin da ka gani da shi ya zo kawai. In ya so sai ya ta rayuwa a basharunsa yadda aka san shi. Allah subhanahu wa ta'ala yana gaya mana: kul innama ana basharun mislukum ko yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid. Dalilin haka sai kaga annabi alaihi salatu wassalam yana wata mu'amala. Kai malam, annabi annabi ne. Wata rana raƙumar manzon Allah, taguwar annabi, a kowane lokaci in annabi zai biya karatu, in annabi zai biya karatu, ba wai darasi kawai yake zuwa ya faɗa ba, a'a, a aikace ake biya karatu, wanda ai ina ga an firke shi ko da theory da practical, wanda aka fi ganewa? Theory abu ne da ake karanta shi ko abin da ka ɗauka ka ɗauka. Practical kuma abu ne wanda guda maka ake ga yanda ake. To annabi sallallahu alaihi wasallam, amin, ya biya theory kuma ya practical. Raƙumar annabi, duk ran da za a yi tsere, raƙumin manzon Allah ne ke tserewa.
Saboda sare saurin shi, saboda gudunta da hanzarinta da lafiya, ya za a wuce taguwar manzon Allah? Na'am, ba za a wuce ba. Ko dan ladabi tagoyin sa tsagaita wa taguwar annabi. Wata rana sai wani balaraben ƙauye da ya zo, sai ce ya zo ne saboda ya tare da taguwarsa, an ce ba a wuce taguwar annabi, shi kuma so yake a tsira da taguwarsa taguwar manzon Allah. Annabi ya ce na'am, ya ce i. Sahabbai suka ce malam kama kara, babu wata taguwa da take gwada gudu da taguwar annabi face taguwar annabi ta fite. Ce ban musa muku ba, amma ni ma tawa ba karan baya ba ce, a gwada. Aka zo za a yi tsere, annabi ya aminta, aka ɗauko taguwa. An zo za a yi tsere, taguwa an fara tsere, sai taguwar wannan balarabin ƙauye sai ta wuce taguwar sai na Rasul sallallahu alaihi wasallam. Annabi yana kallon fuskar sahabbai, sai ga duk fuskar su ta canza, sun shiga damuwa. Ya aka yi ba haka suka so ba? Kamata yi a ce an wuce taguwar annabi ta wuce, wannan balarabin ƙauyen zai samu wata fahama, wani alfahari, ya ce ayya a'a. Ashe mai gidan karatu yake so ya biya, sallallahu alaihi wasallam. Hadisi kawai zai faɗa a wurin, kalma biyu kawai, shi ne dalilin da yasa aka bari taguwan sai ta wuce taguwan annabi. Ya ce banda abinku ba ku ji daɗi ba ko? So kuka yi a ce taguwa ta ce ta sa musu baki ta wuce ko? Suka ce na'am ya Rasulullah, ba a taɓa wuce taguwan ka ba, yau kuma gashi wannan taguwan bayan cika baki da yi kuma ta wuce taguwan ka. Annabi ya ce ai alkawari ne da Allah, duk abin da ya ɗaukaka wataran zai sauke shi, duk abin da ya je sama wataran zai ƙasa. Taguwa haka ne? Haka ne? Hadisin ya fita ko bai fita ba? Maganan ta fita ko bata fita ba? Duk nisan je dutse ko duk saman da yi zai dawo ƙasa. Haka ne? Akwai wanda Allah ya fifita sama da annabi? To yaushe ya dawo ƙasa? Na'am, sai ka ce to shi in ana maganar kowa, shi baya shiga cikin kowa. In ka ji an ce kullu, to ai ko ana dara ma ko ware uwa ake yi. In ana maganar kowa, to ba a sa manzon Allah, shi daban ne, daban Allah yi annabi, shi sa hukunci a kansa yake fita daban kawai. Kai in kai nafila sunna ce, ganin damarka ne, shi kuma annabi farillarsa ne nafila. Ina fata an gane. In ka ci abinci loma uku da 'yan yatsu uku, ba za ka ƙoshi ba. Haka ne? Ba kai dan yunwa aka yi ka. Eh, yunwatacce ne kai. Shi kuma annabi ƙosashe ne shi, ba gurbin yunwa a jikin sayyidina Rasulullah. Ina fatan an gane. Sayyidina Hassan bin Ali, dan na Fatima, dan Imamu Ali, yana jin yunwa. Wata rana annabi ya ce zo, yunwa kake ji? Ya ce eh. Annabi ya ce zo, kawo bakinka. Ina ma, ina ma, ina ma. Annabi ya ce zo, matso. Ya matso. Annabi ya ce kawo bakinka. Ya kawo bakinsa. Annabi ya zaro harshensa, harshen sayyidina Rasulullah. Kun ji me na ce kuwa? Kun ji? Anya, kun ji me na ce? Cewa nan, cewa ne harshen Alhaji Annabi Muhammad. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me ka sani mai daɗi a duniya? Madara, zuma, maɗi, ɗanɗano, abinda ake ci a ji ɗanɗano. Za a samu abinda zai kai yawun sayyidina Rasulullah? Yanzu Malam Hamis ya ga faɗa an sha bawalin shi ko? Saboda mai shi bawalin shi ba bawali sunan shi ba. Eh, shi ba bawali sunan shi ba.
Komai nashi tsarki ne, sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce, "Zo ya Hassan." Ya matso, annabi ya zaro harshen sai ya sa mai a baki, ce, "Sha." Ya tsotsa harshen manzon Allah. Daga ranar duk da kaga Hassan ya ci abinci, ya ci ne kawai da kanku ce bai ci ba, amma bai ƙara jin yunwa ba har ya koma ga Allah. To wanda yake ciyar da mutum abinci da tsotsa harshe, yaushe zai ji yunwa? Yaushe zai ji yunwa? Innama Allahu yud'imuni wa yusqini, ni fa Allah ke ci da ni, ke sha da ni. Shi yasa ya ce wa sahabban nan, "Inni lastu ka hay'atukum." Wannan kalmar tana mun daɗi. Annabi da kansa ya ce, "Ni ba irin ku ba ne." Annabi da kansa. Ina masu cewa annabi irin kowa ne? Ta ya annabi zai zama irin kowa? Annabi zai zama irin kowa? Eh. Abin tausayi, abin tausayi. Na ji wani yana cewa ɗazu muke kallo a TikTok, yake cewa ba za ka ce Allah ka yi mun sabida alfarmar annabi. Wanda ya faɗi haka ma kafiri ne, mushriki ne. Ya ce amma babu laifi idan ka ce Allah a yi mun in ka yanka kaza, ba fa kazar ba, in ka yanka kaza, jinin kazar, ka ce Allah sabida jinin nan.
Saboda tabewa wannan shirka ai tare.
Sabida jinin nan, Allah sabida jinin nan a yi mun abu, wannan ya inganta. Ko ka dafa abinci ka ce Allah saboda abincin nan da na dafa a yi mun kaza. Amma in ka ce saboda alfarmar annabi, sunan ka kafiri mushriki.
Ai kai ka saya.
Ai yuqalu hadha.
Alfarma ka saya, ai ba alfarma ce ba, dan annabi kun da ya ɗauka.
Ai ban so in faɗi yadda ya faɗa, ai da nauyi ko? To da Allah wannan ya yi daidai da hankali? Sai a ce addinin ai ba hankali a cikin shi. Malam, ba za a faɗa haka ba? Za a faɗa wallahi. Eh, za su ce to ina hankali, kaza ta fi darajan, wa iyazu billahi. Ba kazan ba ma, jinin kazan. Abinda ba mu sani ba shine in aka ce manzon Allah, ana nufin wani babban abu. Annabi ana nufin wani babban al'amari. Abubuwa ɗaiɗaiku wanda su suka haɗu suka ba da sayyidina Rasulullah. In aka kira sunan manzon Allah, shi yasa ina yawan gaya wa 'yan uwa, lokacin da aka yi kiran sallah aka ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, wallahi ko me nake sai na tafi wani tunani. Kana faɗa wa Allah cewa ka yadda cewa manzon Allah shi ya turo shi. Ƙara jaddada wa Allah kake ka yarda cewa Allah shi ya aiko annabi, abinda annabin nan yake faɗa ka yarda cewa maganan Allah ne, saƙon Allah ne. To ka kalli kanka, abinda annabin nan ya zo da shi ko yake faɗa, kai shi ne abinda kake aikatawa. Idan ba haka bane, ya sunanka kenan? Ana magana ta ƙayatacciya, sifar sayyidina Rasulullah. Shi annabi ba a ce mishi mai kyau. In ka ce mai kyau sai kai laifi ko? In ka ce wa annabi mai kyau, ai sai kai laifi. Shi ba mai kyau ba ne, shi huwal jamalu bi aini. Shi manzon Allah kyan ne da kansa. In ka samu annabi sai a ce ka zama mai kyau kai yanzu, saboda ka samu kyau Muhammadu Rasulullah. Halittar da Allah yi wa annabi halitta ce ta wasa? Halitta ce ba wai muƙayyada ba, a'a, mutlaqa ce. Ma'ana Allah bai rufe sifar annabi ba. Yau duk wanda ya san Sharif Habu shekara 10 da ta wuce, yanzu in ya gan shi abu kaɗan ya ƙara, Abu kaɗan ya rage irin shi ɗaya, ba wani abu, shi ne dai shi ne. Haka ne? Da Allah haka ne? To banda sayyidina Rasulullah, ko ɗazu ka ga annabi ka ƙara kallon shi, baka isa ka gan shi irin kallon ɗazu ba. A tabbatar mai da tsayi ba. Da Allah mai takama shekarar da ta wuce ko taku ɗaya na tsayi bai kara ba. A tambayi telansa, bai ƙara tsayi ba. Haka ne? To shi manzon Allah tsayin shi, halittar shi automatic ne kawai, yadda aka so ya zama haka yake zama kawai. Fuskan shi ne a kewaye, kaga fuska a kewaye, bakin shi ma a kewaye, ga wasu siraran labba, na ƙasan ya ɗan yi jajaja kaɗan, na saman ashkala ashkala, ga wasu jerarrun haƙoran na ƙasa, ga 'yan mararraban haƙoran na sama, ga wata wushirya ta ɗan buɗa, ga wani ɗan nama ta tsakiyar wushiryar, ga ruwa na ɗigowa ta tsakiya, ga wani irin dadashi, dadashin annabi zuma kala ne, ga wasu kewayayyun fararen haɗaɗɗun haƙora, ga wani irin harshe mai iya zance da Ubangiji. In ka fito akwai wani shimfiɗaɗɗen haɗaɗɗen askakken gashin baki da ake ganin alamar baki-bakinsa a kan nan ɗin Muhammadu Rasulullah. Ga wata doguwar haɓa, ga haɗaɗɗen gemu da ya yi gado-gado a kan ƙirjinsa, ga wani ɗan yarfin furfura guda bakwai a kan gemu, ga wani irin gashi mai launi uku, ya yi lumma ya yi jumma, wata ran ka gan shi a aufa, ya raba gashin gida biyu, ya zubo da ɗaya nan, ya zubo da ɗaya nan, kaga iska tana kada cifa. In zai nuni annabi baya haka, baya haka, a'a, haka yake, haka yake, haka yake. In zai gyara gashin sai ya lumma hannunsa cikin kan, sai ya watsa gashin. Subhanallah. Da Allah sai an ce ka kaso wani sai annabi. Da Allah shaksiya kawai ka taɓa jin labarin irin wannan? To me yasa ake ta shan wahala a ce kar ka so kowa sai manzon Allah? Kai sai an gaya maka. In ya tafa kan yaro kwana 21 yaron yake na kan shi. Duk wani quality da za a so bawa da shi, manzon Allah ya tattare, bai bar wa wani ba. Balantana ka ce na gama da annabi saurawa ne, a'a, ba a gamawa da shi. In aka ce kai ta kallon annabi, ta yaya za a ce ka iya kallon wani? Don haka Allah ya bar mu da sayyidina Rasulullah. Ban zata zan yi magana haka ba. Maulidi ne na gidanmu, shekara da shekaru ana tare, kuma gashi Allah ya kawo mu a daidai wannan lokacin. Kamata ya ce bana garin nan gaba ɗaya. Kun ga direban namu sai bacci yake, wanda kamar yi baccin kakka yi bacci a hanya. Yanzu garin za mu bari gabaki ɗaya a daren nan. Allah ya ƙara wa annabi girma da buwaya da daraja. Ubangiji Allah ya bar mu na annabi kuma ya bar mu da sayyidina Rasulullah. Allah kar ya lalata aikin mu, Allah ya karɓa mana, Allah ya sa mu so annabi irin yadda Allah yake so a so annabi. Allah ya sa mu so annabi irin yadda Allah yake so a so annabi. Allah kar ya watsar da aikin mu, Allah ya karɓa mana saboda Muhammadu Rasulullah. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا مولانا محمد الفاتح لما أغلق والكاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والحادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Ku Ci gaba da bibiyar mu a wannan tasha tamu mai suna La Uzra Online TV domin sauraron daɗaɗɗen shirye-shiryenmu masu nuna isa da girman Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ƙarƙashin jagorancin Saidi Malam Babangida La Uzra illa Uzra Muhammadu Rasulullahi. Mun gode.